Jama'a, wuya ko da magani ba daɗi. Ta tabbata dai Jamhuriyar Musulunci ta zama Middle East ɗin, ta zama super power ta Middle East gabaki ɗaya a wannan lokacin. A ɗan gaba kaɗan kuma Jamhuriyar Musulunci za ta koma super power ta duniya gabaki ɗaya. Mu je zuwa. Jama'a, kun san wannan waye ne? Wannan shine shugaban sojojin dakarun sojojin na ƙasar Bahrain gabaki ɗaya. Cikin ikon Allah, a jiya da daddare ya tura wata babban saƙo zuwa ga Jamhuriyar Musulunci. Kun san wani irin saƙo ne? Ba fa gargaɗi yayi ba, da kuma cewa kar ku sake ku kai mana hari ƙasar mu, ba wannan yayi ba. Zuwa yana tuba, yana daddofa, yana roƙo, yana cewa Jamhuriyar Musulunci ta taimaka ta daina kai musu har-hare ƙasar su. Ta taimaka ta nuna mutunci na addini, ta nuna yan uwantaka na addini, ta nuna yan uwantaka na yanki, ta nuna yan uwantaka na makota ga baki ɗaya, ta taimaka ta daina kai musu hare-hare a guraren muhimman guraren su, da kuma ma ta tsayar da kai musu hare-hare a ƙasar su ga baki ɗaya. Abin da ya fito yana yi kenan. A shekarun baya, a 'yan watannin baya fa, su ne suke cewa ma za su yaƙa, su ne ma suke bayan sun gama gayyatar duniya da neman haɗin kan duniya ga baki ɗaya akan a zo a kai musu wannan ƙasar ta takura musu, ta zame musu annoba. Inda yau ya fito ya roƙa, ya ce ya roƙa, ya roƙa, ya durƙusa, a taimaka, a agaza, a daina sa 'yan ƙasarsa a cikin harziki, a daina karya musu tattalin arzikinsu, a bar su haka, abin da aka yi musu a baya ya ishe su. Ta taimaka, ta agaza, ta nuna 'yan uwantaka na addini, ta nuna yan uwantaka na yanki guda, ta tabbatar da cewa fa Musulunci ya haɗa su, kuma addini ya haɗa su, kuma yanki ya haɗa su. Dan Allah dan Annabi ta duba wannan abin, ta dakatar da daina kai musu hare-hare. Super power kenan. Kun san me Jamhuriyar Musulunci ta ce musu? Ta ce musu wallahi ba laifin ku ba ne. Sannan kuma idan kun ga mun daina kai muku hare-hare, wallahi ku da kanku ne kuka sa muka daina kai muku hare-hare. Mu ba mu da laifi, ba mu da laifi, ku daina zargin mu, ku zargi kanku. Yau idan kuka ce a zauna lafiya, mu da ku in shekara 1000 za mu zauna da ku lafiya. Wallahi ko jirgin mu kai, ko iya defense kai, ko mi zaɗin mu ba za ku gani ya wuce sararin samaniyan ku ba. Yace duk abin da kuka ga mun yi muku, wallahi mu mata kama dole ne, ba wai dan san muna son rai ba. A duk lokacin da za mu kai muku hare-hare sai mun ji babu daɗi da bakin ciki. Yau gashi nan muna wargaza makotanmu, muna kai manya-manyan hare-hare, muna tayar da hankalin mata da yara ƙanana wanda basu je basu gani ba. Yace ba ma buƙatar haka, kuma ba ma son haka. A kullum tace ya zame mana dole ne. Yace kuma amma ku ne kuka riga kuka sa. Idan kuka ga dama a yanzu za ku iya tsayar da shi. Mene ne tsayar da shi din? A daina kai mana hare-hare ta ƙasar ku, ƙasar American, wa'yanda ba addini ne ya haɗa ku ba, sannan ba yare ne ya haɗa ku ba, sannan ba ku da wata dangantaka, asali ma maƙiyanku ne a zahirance, a addinance, ba ku da wasu manya-manyan maƙiya a duniyar nan sama da su. Kuka kira su, kuka jawo su, kuka ce su ne ƴan uwanku, kuma su ne za su kare ku, sannan suka yi amfani da ku kuna kai mana hare-hare. Mu kuma sai mu tsaya kai ƙasar mu ƙasa, a kashe mana yara ƙanana, a gurgunta mana ƙasar mu, a karya mana tattalin arzikin mu, bayan ga waɗanda muke ganin cewa a addini ma maƙiyan mu ne, in har ba su so mu zauna lafiya ba ma addini ya halatta mu yaƙe su. Amma haɗa kai da ku a zo ana kai mana hare-hare kawai, mu kuma sai mu ja baki mu kalle ku a kai mu ƙasa, bayan ga maki na kusa. Ina ruwanmu da maki na nisa? Makiyin mu a nisa yake fa, amma aka ɗauko shi aka kashi kusa da gidanmu, kuma yana kai mana hare-hare. Shi ba ku yi ƙoƙarin kun hana sa ba, kuma mu yau ku zo kuna mana da dofa. Jamhuriyar Musulunci ta ce ta karɓa, ta ji, amma ta tura shari'anta, ba za a ƙara ganin missile ɗinta ba. Duk sojojin ƙasar America da sojojin ƙasashen duniya wanda suke cikin ƙasashen nan, kun san mun gaya muku cewa duka ƙasashen Europe ɗin akwai barrack ɗinsu a Middle East. Duka ƙasashen, ba fa wai barrack ɗin ƙasar America ne kaɗai a Middle East ba fa. Dukkan ƙasashen Europe ɗin nan ne, su Germany ne, su Faransa ne, su Ingila ne. In dai a wannan ƙasar ne, sai ka samu wannan sojojin Ingila ne, wannan sojojin Germany ne, kowa da ɓangaren shi, part part ne. To Jamhuriyar Musulunci ta ce a duk lokacin da kuka kore su, suka bar yankin ku, kuka kore su, suka ce wallahi ba za mu sake kai muku hari ba, kuma duk wani abu na taimako za mu muku na ci gaba, duk wani abin da kuke so, in kariyan ne za mu kare ku, in ci gaban ne za mu kawo muku. Mu dai burin mu ku kore su, saboda su maƙiyin mu ne, tsakanin mu da su hari ne. Babu yanda za a yi kuna zaune kuna gani ana kai mana har sai ko mu ko mu bari mu ce wai ku ba za mu kawo muku har ba. Sakon da suka tura musu kenan, suka ce ba laifin ku ba ne, ba laifin Jamhuriyar Musulunci ba ne, laifin yana daga wajen ku. Abinda suka tura jami'in sojojin ƙasar Bahrain kenan. To yanzu dai ba mu san me ake tattaunawa ba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ya haɗa da su. To alhamdulillah jama'a, Trump dai shi yake kiɗan shi kuma shi yake rawar shi, amma Jamhuriyar Musulunci ta koma gefe tana kallonsa, tana kuma kallon hannunsa da wani taku ya zo sannan ta mayar masa takunsa. Trump a ɗazu-ɗazu ne ya fitar da sanarwar cewa Hare-haren da muka sa ran zai kai shi jiya da daddare ko kuma shekaran jiya da daddare, to fa bai kai shi ba. Hare-haren da ya tabbatar da cewa zai yi gagarumin hare-hare, duk da dama mun ce ba za mu dinga kawo muku ba, saboda mun san cewa idan muka ci gaba da biyo maganar Trump, to mu ma kanmu za ku ɗauki wa makaryaci, saboda yanzu duk duniya ba shugaban makaryatar duniya irin Trump. Inda kuma ta inda ma na sa ran za su kai harin, saboda ba shi shi kadai ya ce za su kai ba, har da ƙasar mamaya ma ta fitar da sanarwar cewa za ta shiga kai wannan har-haren. Da kuma duk da munafakan ƙasashen Larabawa wasu ba su shiga ba, amma su dama ba ta su ake ba, ko da yardar su ko ba yardar su, idan aka yi niyya za a iya kai hari ta ƙasar su. A dai magana ta zan yi hira akan ƙasar mamaya da kuma ƙasar America ne. To cikin ikon Allah muna jiran yadda za a kai wannan hare-haren. Kwatsam sai muka ga Trump ya fitar da sanarwar cewa ya dakatar da wannan kai har-haren a jiya kenan, a yau, a yanzu yanzu nan. Yace ya dakatar da kai wannan har-haren ne ba don komai ba, saboda gudun shiga duniya, wato gudun shiga duniya wani yanayi, inda ya ce hare-haren da yake ganin zai kai, idan ya kai shi fa to zai sa duniya wani yanayi ne. Amma abin mamaki, yanayin da zai sa duniya fa ba fa shine zai sa ba fa shine zai sa duniya ta shiga yanayi ba. A murtanin da za a maida masa shine zai jawo duniya ta shiga wani yanayi. Kun ga it means kenan ba wai ya duba kai hare-haren da nasara a zai yi nasara bane, ya duba idan ya kai din, to abin da zai biyo baya fa sai ya shafe shi, ko kuma ce ya shafi duniya gabaki ɗaya. Saboda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa idan ya sake ya kai mata hari fa, ya kai hari, to fa ya tabbatar da cewa harin da za a kai masa fa ba fa irin murtanin da ake kai masa a baya bane, saboda a baya idan yayi ɗaya za a bar masa 10. To wannan karin idan yayi ɗaya, to za a yi masa kashi 50 ne. Inda suka ya fito ya tabbatar da cewa to idan har ya kai wannan ƙwaya ɗayan, kashi 50 ɗin nan ya za a yi da shi? Saboda daman ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa za ta kai mugayen har-haren da ba zai taɓa tunani ba, kuma bai taɓa tunanin za a yi shi ba, wanda muka sa ido muna ganin cewa za a kai ne ko ba za a kai ba. Cikin ikon Allah ya fito ya ce ya janye kai wannan har-haram saboda Jamhuriyar Musulunci ta nemi a zo a zauna a yi sulhu, ta roƙe shi a zo a zauna a yi sulhu. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta bakin ministan tsaro, ministan waje, wato Abbas Araghchi, ya fito ya tabbatar da cewa su ba su nemi sulhu ba, sannan kuma babu wata yarjejeniya da suke da ita tsakaninsu da Trump. Sannan kuma suna ƙara jaddada Trump idan ya sake ya kai musu hari fa, to su tabbatar da cewa hare-haren da za su mayar masa fa, to sai fa ya wuce tunanin mai tunani. To kuma duba da irin yadda ƙasar America take cikin masifa, na farko duk wani base da zai yi amfani da shi babu shi, sannan kuma duk yunkurin da zai yi gyara base a yanzu, duk wanda aka tayar, Jamhuriyar Musulunci ta